Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, wata sabuwa, Murja Ibrahim Kunya ta yi kace-kace da jaruma Hadiza Aliyu Gabon kan rikicinta da Adam A. Zango yanzu-yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu-yanzu muka ci karo da wani zazzafan martani da Murja Ibrahim Kunya ta yi a kan jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Kamar dai yadda kuka sani, Murja Ibrahim Kunya tana ɗaya daga ciki, ko in ce tana gaba-gaba wajen masoya Adam A. Zango tun ba yanzu ba. Tunda duk wani abu da ya shafi Adam A. Zango idan aka sako shi, tana gaba-gaba cikin waɗanda take kare shi. Duk wata dambartuwa da ta faru, in dai aka ce ma an taɓo Adam A. Zango, to ko shakka babu za ka tadda Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi martani a kai. Inda idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan, kwana 3 zuwa 4 da suka wuce, akwai wani rikici da ya ɓarke tsakanin Hadiza Aliyu Gabon da kuma masoyan Adam A. Zango, inda idan ba ku manta ba duk mun kawo muku wannan dambarwar da take faruwa tsakanin jarumin da kuma jarumar, ko kuma in ce tsakanin masoyan jarumin da kuma jarumar, inda abin bai yi daɗi ba aka yi ta musayar yawu game da abubuwan da ke faruwa tsakaninta da shi, kan cewar ta ƙi wallafa hotonsa a dandalin nata, ta ɗau wasu ta sa, wanda duk idan ka biyo silsila za ka ga ai sun wahalta wa Adamun a matsayin yaransa. Inda yanzu za ku ji yanda Murja Ibrahim Kunya ta magantu sosai a kan jaruma Hadiza Aliyu Gabon, inda ta faɗo wasu abubuwa wanda ni tun da nake ban taɓa jin wani wanda ya wa jaruma Hadiza Aliyu Gabon zazzafan martani irin wannan ba. Tabbas Murja Ibrahim Kunya ta cire tsoro, ta gaya wa Hadiza Aliyu Gabon zazzafan martani wanda gaskiya babu wanda ya taɓa yi wa Hadiza Aliyu Gabon irin wannan cin mutuncin, sai dai jarumar da a ce ta kama sunanta, to tabbas na tabbata sai jarumar ta hukunta ta domin irin abubuwan da ta faɗa a kanta. Amma sai dai Murjan ta yi abu da hankali, har sai ta gama jawabin nata bata ambaci jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba, duk da cewar kana jin zazzafan martanin na Murja Ibrahim Kunya, ka san to ko shakka babu da jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin take, wanda ko gaban alƙali aka je babu yadda za a yi Hadiza Aliyu Gabon ta ɗauki mataki a kanta tunda bata kama sunanta ba. Amma idan ka saurari wannan zazzafan martanin na Murja Ibrahim Kunya, za ka tabbatar da cewa da jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin take. Idan ba ku manta ba, kun san dai Adam A. Zango shine ubangidan Murja Ibrahim Kunya, tana ji da shi duk da bai taɓa yin wani zamani da ita ba, ko ya yi fim da ita, ko ya saka ta a wani sha'anin shi, amma Murja Ibrahim Kunya tana son Adam A. Zango matuƙar soyayya, don duk inda ta gan shi akwai girmamawa a tsakaninsu, saboda ta ce ita ba taɓa ganin jarumin da ta yi mutuwar sansa ba irin jarumi Adam A. Zango. Ga kuma zazzafan martanin nata, ko in ce ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da ke faruwa kan dambartuwar ƙin sa hoton Adamun a dandalin Hadiza Aliyu Gabon Room ɗin, inda jawabin farko za ku ji yadda Murjan ta aika zazzafan martaninta ga Hadiza Aliyu Gabon ɗin.
Wata karuwa ta ci mutunci na, in rama ko in ƙyale? A'a, Murjis, kar ki rama, ki barta da kanta ta yona dama. Dan mun san ta ci leda, ki barta da kanta ta kai ga rabi. Karuwa mai ladabin kunama ta hauro wata ƙasar, ta shigo wata ƙasar, za ta yi wa mutane shirme. Uba uba ne dan ubanki. Za mu ci uwarki wallahi. Dama ya goga wa jama'a ya tsabi kike yi ana ƙyale ki. Yanzu kuma kin zo kawo bus stop. Wannan kin san me ake cewa? Gargaɗi muke miki. Mu muka ce za mu yi miki rashin kunya, mu mun fi mu dubu. Uwar ki za ki ci wallahi, sai kin daina wa da to ki fita daga cikin wannan idan nawa, kin gane? Babba babba ne ko a gidan giya. Duk lalacewar babba babba ne, duk lalacewar wanda ya maka halacci shine mutum a gurinka. Har ban na manta nan wajejen jirga nan ake ɗaukar ki a mashin, ake lida ki a kai wa yan 115 da 9900, lokacin Mangula mai indomi yana nan a bada indomi, kin gane ai.
Mu fa da can a Hadiza lo muka san ki, haɗuwarki da Adamu shi yasa ke koma Hadiza. In dai kina da iyaye a Kannywood, ina mai shaida miki Adamu yana ciki. In akwai zai miki addu'a a Kannywood ki ci gaba, Adamu yana ciki.
In akwai wanda zai tsine miki a Kannywood ki lalace, ina mai shaida miki Adamu yana ciki. Dan haka ina mai shaida miki, in akwai wanda zaki tsuguna har ƙasa a Kannywood ki gaishe shi, ki mutunta shi, ki karrama shi, tsabar darajar shi, ba kowa ba ne, Adamu ne. Dan haka Hadiza, ke mace dai, mu maza ne, tunaninmu da naki ba ɗaya ba ne, lissafinmu da naki ba ɗaya ba ne. Dan haka muke haska miki. Wannan shine gaskiyar magana. Kwanaki daga kiba kin dawo rama, wannan ra'ayinki ne, amma maganar wannan ra'ayin al'umma ne, dole mu haska miki. Wannan shine gaskiyar magana. In dai akwai wanda ya kamata ya miki addu'a a Kannywood ki ci gaba, wallahi Adamu ne. In kuma akwai wanda zai miki baki ki lalace a Kannywood, ina mai shaida miki Hadiza, Adamu ne dai shine. Da haka ki kiyaye.
Wai yanzu Hadiza Gabon sai an fito ana ce mata wai jaruman da ta sa babu Adam A Zango, haka ke so ko mu zo mu dinga magana baki sa hoton Adam A Zango ba? To su wa kika sa daga wa'anda suka mai waƙa? Naziri Sarkin Waƙa nake anguwa ba. To Naziri Sarkin Waƙa yayi wa Adam A Zango waƙa. Naziri Sarkin Waƙa, Adam A Zango ya mai kyauta, shi ya waƙa kuma da Zango Rarara an sai mai abinci, abinci aka sai mai. Wai yanzu su kike sawa, ke kuma kina da wani wanda ya fi Adam A Zango ne? Ke Zango ko dura miki a shirye yake, ya kamata a ce biki sa shi a bayan background din talk show ɗinki ba, sai an ma fito ana miki magana. To Zango ko ya daina kula ki, ya fi ƙarfin mutumin da zaki iya wulakantawa. Duka Kannywood ɗin ma akwai wanda ya kawo mata nasarar da Zango ya kawo mata ne? Akwai wanda ya kawo mata ɗaukakar da ya kawo mata? Nasarorin ku yanzu duka da ake kallon ku a matsayin Kannywood, waye waye tsaya muku tsayin daka fina-finan ku sai karɓu, aka karɓi fina-finan ku, aka kalla, aka ɗauke ku a Kannywood ɗin idan ba shi ba? A duka kaso 100 na ɗaukaka, shi kaɗai ya ba da 30. Duka a ce masana'anta mutum ɗaya ya ba da kaso 30 ko 35, amma sai an tsaya ana miki magana bacin ke ɗin a matsayin baban keke ma. Amma a ce wai Zango sai an zo an tsaya mai cewa wai ana magana wai ki sa hoto. To har yanzu ɗaukaka tana nan. Shi yasa idan zaka roƙi Allah arziki, ka roƙe shi Allah ya dawwamar ma da arzikinka, madawwami, arziki madawwami, ba irin arzikin da zai zo ya ɗan tauba. Wai fa kawai dan Zango ya ɗan yi broke ne, wai broke ne ya ja mai wannan abun, wai yaransa ba za su iya yin abu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye ba yaransa ba wanda kika sa kiki? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma Hadiza Gabon, magana ta gaskiya, abin da kika yi ma Adam A Zango fa baki kyauta ba. Don wannan abin da kika yi ya nuna mana kina ɗaya daga cikin masu jin haushin Adam A Zango a Kannywood. I swear. Ta ya za a yi a cikin wannan talk show ɗin naki ki zuba hoton duk wasu jarumai da kika ɗauka masu muhimmanci a Kannywood, amma babu hoton Adam A Zango a ciki? A wannan lamarin akwai rainin wayo wallahi. Amma ni ne shi sai na ji dalili. Saboda wannan kamar butulci kika yi mai. Saboda duk wani shahararren fim da kika samu ɗaukaka a cikin shi a masana'antar Kannywood, to tauraruwa Adam A Zango ne a jikinki a cikin wannan fim ɗin. Duk wani babban fim da aka san ki da shi a duniya, tare da Adam A Zango kuka buga shi. Amma za ki zo ki kafa hotunan mutane da yawa, har da 'yan bana bakwai da ƙwailoli da 'yan biyu 15, ki kafe su a cikin talk show ɗin nan naki, ba ki sa hoton Adam A Zango ba. Akwai rainin hankali a lamarin nan. Ko da yake mun jiyo a wata majiya cewa daman tun da kina so ya aure ki, kina son shi, shi kuma ya nuna shi fa ina. To tun daga nan dai asalin abin ya taso, a yadda dai muka ji labari dai kenan. To hakan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa ƙila akwai ƙamshin gaskiya a lamarin nan.
Kuma ka san Malam Aliyu, rayuwa duk wanda kai wa halacci, majority shi zai fara ma butulci, mu especially bayan Kano ɗin nan.
Shi zai fara zagin ka.
Wallahi Allah, kaga lokacin da To
Sai ya dawo kan kariyar normal ya ci gaba.
Wallahi insha Allah.
Ba wai ba ne, insha Allah muna ganin muna goyon bayan sa wallahi.
Mu mun sani, mun shaida.
Ba wai ba ne ba wallahi, ba wai ba ne.
Ƴaƴan kunama.
Ba wai ba ne ba wallahi.
Sosai.
Ita ɗaya daga cikin kunami ce ma wallahi, ina gaya ma. Allah ba Allah na aka yazo ya taimaka mata cikin dare, amma ga yanzu ta mai butulci. Eh, ko Hausa bata iya ba a bakinta, ya dinga fama da ita.
Za ta sa dole ma.
Wallahi shi ya koya mata Hausa sosai kuwa.
Ba wai ba ne ba yanzu.
Ban mamaki, na ga tana respect ɗin shi, Baba Ado, Baba Ado, to me yasa ta yi haka?
Na banza ne, na banza ne, 'yar uwa, ina gaya miki.
Ba wani respect, you are not respect.
Allah, ai kina ji na, ai gwara ma mutum ya ma gaba da gaba da ya dinga cin dunduniyarka.
Hadiza Gabon, kin sa hoton kowa a Kano, amma ki sa hoton Adam A Zango ba akan talk show ɗinki. Ki sani cewa Hadiza Gabon, duk wanda ya san ki a wannan lokaci, sanadiyar Adam A Zango ya san ki, kuma sanadiyar Adam A Zango yake son ki. Tun baki iya Hausa ba, Adam A Zango ya ɗauko ki ya sa ki a fim ɗin Babban Zaure, ya sa ki a Babban Yarinya, ya sa ki a Basata, sai Aisha Humaira da sauran fina-finai wanda ba zan iya tuna su a yanzu ba. To na rantse da Allah, Hadiza Gabon, ni ma sai na yi unsubscription ɗinki, sannan sai na yi unfollow ɗinki ta kowace kafa. Kuma ku sani cewa duk wani masoyin Adam A Zango ya tsacin wannan abu.
Jama'a da dama suna ganin cewa Adam A Zango fa An san shi da Hadiza Gabon, kamar fim ɗin su Babban Zaure, irin fina-finan su Aisha Humaira da dai sauran manya-manyan fina-finai. Wannan yasa ake ganin cewa in dai babu hoton Adam A. Zango, gurin nan bai kai ba. So kuma ni ma a karan kaina da na duba na ga jaruman da ta sanya, sai na ga gaskiya ya dace a ce akwai hoton Adam A. Zango ko guda ɗaya ne.
To wannan kenan, kun da ya ji irin abubuwan da jaruma Hadiza Aliyu Gabon take fuskanta, ko in ce kalaman da take fuskanta daga masoyan nasa, wanda yanzu ga ji furucin Murja Ibrahim Kunya akan Hadiza Aliyu Gabon ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.